Assalamu alaikum warahmatullah. Na dawo a karo na uku. Kamar yadda muka ji, wannan shine spinning top ko, sannan kuma mun yi magana akan candlestick masu ƙananan jiki waɗanda suke nuna cewa ƙarfi ya fara ƙarewa a kasuwa. Idan kasuwa tashi take yi, sai ka fara ganin korayen candlestick amma ƙanana. Koraye ƙanana, koraye ƙanana suna yi suna ƙanƙancewa, suna yi suna ƙanƙancewa. Me yake nuna maka? Ƙarfin saya yana ƙarewa, ƙarfin saye yana ƙarewa. Daga an samu doji kuma sai ka ga jan candlestick a ƙasan shi. Me yake nuna maka shine kasuwa za ta dawo. Haka zalika idan kasuwa daga sama take, jajayen candlestick, jajayen candlestick suna tafiya suna ƙanƙancewa. Daga nan sai ka ga doji. To me yake nuna maka? Da yiwuwar kasuwa za ta koma tai sama. Saboda ƙanƙancewar candlestick yana nuna maka cewa ƙarfin yana raguwa. Ana saidawa, candlestick ɗin suna rage girma kuma ƙarfin kasuwar yana ƙara raguwa. Daga lokacin da ka samu doji a irin wannan yanayin, kai tsaye kasuwa za ta iya juyawa a kowane lokaci. Kuma in sha Allah wannan za mu nuna practical akan kasuwa lokacin da muka gama magana akan su waɗannan candlestick ɗin duka. Wannan kenan. Yanzu mu ɗauki morning star. Me yasa aka ce masa morning star? Shine wannan kwatankwacin misalin da na bayar. Kasuwa tana tahowa daga sama, daga sama zuwa ƙasa. Musa jan zane. Daga sama haka zuwa ƙasa. Sai aka samu wannan ɗan ƙaramin spinning top ɗin nan. Dan ba doji ba ne ba saboda jikin shi yana da ɗan girma kaɗan. Spinning top. Ko kuma ma in ma mun ɗauke shi a doji ɗin dai, ala kulli halin dai sharaɗin doji kamar yadda muka ambata a baya. Spinning top shi ma kuma, ko da yake wannan ba spinning top ba ne ba saboda jikinsa, shadow ɗinsa ba zai yiwu a sa bodinsa guda biyu a jiki ba. Mu ɗauki wannan a matsayin doji. Yana nuna maka cewa ƙarfin kasuwar yanzu ya ƙare. Ina fata an fahimta. Yana nuna maka cewa kasuwar ta ƙare. Ma'ana ƙarfin kasuwar ya ƙare lokacin da ya taho daga sama zuwa ƙasa. Lokacin da aka samu wannan doji, aka samu wannan confirmation, to shi kenan. Dama menene ibara, menene abin da ake so a nuna maka? Abin da ake so a nuna maka shine mutum ne yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya sama. Duk lokacin da ya yi tafiya mai yawa ai ƙarfinsa raguwa yake, yana gajiya. Duk lokacin da ya yi tafiya ƙarfinsa raguwa yake, yana gajiya. To daga zarar an samu shi wannan candlestick ɗin ɗan ƙarami, shine wanda yake nuna maka cewa to fa yanzu da yiwuwar ƙarfin ya gama ƙarewa gaba ɗaya. To sai aka samu wannan candlestick ɗin, tunda ai daga sama kasuwar take. Sai aka samu wannan koren candlestick ɗin, kai afwan, confirmation akan wannan. To yana nuna maka cewa kasuwa za ta juya. Wannan shine morning star a taƙaice. Morning star ma'ana an yi tafiyar dare, an faɗo zuwa ƙasa har gari ya waye. An kwanta an yi bacci an tashi ƙarfi ya gama ƙarewa. Nan an samu confirmation, to da yiwuwar kasuwa za ta miƙe. To ina kuma evening star yake? Evening star shi kuma an yi tafiya tun da safe, yamma ta yi. Nan gurin an samu ɗan ƙaramin candlestick, ƙarfi ya ƙare. Me yake nuna maka kenan? Kasuwa za ta dawo baya. To wannan kenan duka, kuma za mu yi practice in sha Allahu a nan gaba. Morning star, evening star, sai wanne za mu ɗauka? Wannan inverted hammer duka mun yi magana a kansu, shooting star, doji, tweezer. Wannan ba tweezer ba ne ba gaskiya, kuskure ne a wajen rubutun nan. Ala kulli halin dai ina ga wannan sai mu haɗu a darasi na gaba, za mu dakata a nan gurin in sha Allahu. Wanda bai gane wani abu kuma daga cikin abubuwan da muka faɗa zai iya yin tambaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullah.